Alhurma. Sai annabi ya ce wannan ya yi shi ba ma gudan a cika yawan su, a cika ƙasa da irin su sun yi wannan ya yi tsoron Allah. Kaga yadda babu ke karantar da mu kenan dama falala wanda ake ganin talakawa ne. Na'am. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Qauluhu, magana shi da ya ce hariyun, ko fassara kalma da ya ce hariyun, huwa bi fatahil ha'i wa ƙasar ra'i, da yamma ra'un kasara, wa tashdidul ya'i, da yamma ya'un shadda, ai haqiqun kenan, shine tabbas. Qauluhu da ya ce shafa'a, ai bi fatahil fa'i, idan kan fa'un fataha. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce ihtajjatil jannatu wan nar, da aljanna da huta ay husuma, ay tattamnawa. Ya ce ihtajja kamar kowace ta haɗe matsayinta, ta hatsi halitta da Allah ya yi saboda kaza ne, mana kowace tana ganin ai kamar ta wanta falala. Mun fahimta ko? To shine ihtajja, ka ko ta kawo dalilai ko ta kawo hujja, abin da sana ce miki ni na yi saboda kaza misali dai. To da huta da aljanna ai wannan muhawara, ko ce tana ganin ba kawo wallasa bace, ko ce tana ganin tana da matsayi. To bari mu ji muhawarar tasu ya tabbasuwa. Da sun kai wannan tattaunawa, faqalatin naru, ko ta sai ta ce fiya, abin da yasa nace miki ni na hiki, saboda fiya a cikina ne Allah yake sayya aljabbaruna, azzalumai. Allah yana sayya cikina in azabtar da su, yi musu kaza, yi musu kaza, wal mutakabbiruna, da masu jiji da kai. Mun gane ko? Eh, shi yasa ke take ganin ita ashe da ita ne Allah zai azabtar da duk wasu masu jiji da kai da masu wanda suke azzalumai. Cikina za a sayya su, in kura su, in azabtar da su, yi kaza, yi kaza. Wa qalat aljanna, ita ko aljanna tace fiya, ni ko a cikina ne du'afa'un nasi, rauna na daga cikin mutane wanda duniya ganin ba su ba wata tsaya bace, to ga gidana nan na za a sayya su. Kenan shigowa da za su yi wuri na za su samu daraja, yanda ake ɗauka su ashe ba haka ba ne. Yalla mun fahimta. Eh, duk wasu wanda ake ganin masu rauni ne, to cikin abin nan za a saya su a cikina. Wa masakinuhum, da talakawansu. To kun ji muhawarar su yana tabbasuwa. To suna cikin wannan muhawara, faqada Allahu bainahum, sai Allah ya hukunci tsakaninsu. Allah ya ce to za ku ji. Annabi Allah ya ce innaki aljanna, ke aljanna, rahmati, rahmata ce, arhamu biki man asha'u, ina jin kai, ina yin rahama da ke da duk wanda ne so cikin bayuna. Allahu akbar. Allah ya sa muna ciki. Wa innaki naru, ke ko huta azabi, ke ko azaba ta ce, u'adhibu biki man asha'u, ina yin azaba da ke da wanda ne so, wanda so sai azabtar da shi. Amma ku sani Allah ya ce wakilai kuma kowanenku da ke huta da ke aljanna, alayya, ni gare na doka maka na alƙawali da garanti, min uha, sai na cika ta. Mana kowace daga cikin sai na cika ta. Zan cika huta kuma zan cika aljanna. Ka qur'ani sai karantar da nassin qur'ani sai karantar da huta za a cikawa. Yawma naqulu li jahannama alam talata wa taqulu hal min mazid. Ya gani ko la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, ko ba haka ba? Qur'ani ya bayana jahannama za a cika ta. To amma in ka diba cikin qur'ani babu inda aka ce za a cika aljanna, sai hadisi wannan. Eh, kaga in qur'ani bai zo da shi, sunna ta zo da shi. Yanda za a cika abin nan huta, aljanna ma za a cika ta. Shi yasa annabi ya ce za a sai duka bayan Allah wanda suka bi Allah, kuma ga sarawar kuma sai Allah ya halarci wasu bayu a sa su, sai dai ta cika. Allahu akbar. To kun ga duka wannan hadisai da ire-iren su, kamar yadda muke ta bayani, duk irin wannan hadisai idan aka faɗa mana sai dai mu yi imani, saboda amrul ghaibi ne. Yanzu a ce huta ta yi magana, aljanna ta yi magana, ai kaga in ba imani ba, imani ne kawai zaka gaskantawa.
Kamar zamanin annabi sai a ce ga wata halitta ta yi magana ko ita ya yi magana. To in ba imani ba, iman na kawai zai sa ka gaskanta, amma masu raunin imani ba su gaskanta ba. Sai su ga saboda su abin da ya sha ba abin da ba su saba gani ba ne da al'ada. To shi ko duka al'amari na lahira, al'amari na wurin Allah ba irin al'amarin da ka saba da shi ba ne. Eh, ba abin da ka saba da shi ba ne. Komai yana canzawa, saboda akwai lokacin da ma'auni zai magana, sakeli zai magana, ma'aunin Ubangiji, mawazin na Ubangiji zai magana. To ka san ko ba al'amarin duniya ba ne. Kai kanka alkiyama, Qur'ani ya karanta da gabobinka za su magana, hannu zai magana, ko ba haka ba, ƙafa za ta magana. To nan duniya suna magana, fata kama za ta yi magana. To ashe irin wannan abubuwa sai dai musallama mu imani, musallama mu imani, saboda akwai nasoshi da yawa wanda in sun ka zaka, in ka tsaya ka ta shakka ka, to shikenan sai shaidan ya yi wasa da imaninka har ya raba ka da imani. Wannan rawahu Muslim. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce innahu la ya'ti ar-rajulu as-saminu al-qiyama, wani mutum zai zo as-saminu mai ƙiba, al-azim mai girma. Annabi ya ce zai zo yawmal qiyama, inna al-qiyama, amma da za a aza shi akan ma'auni sakeli na Ubangiji, annabi ya ce la yazinu inda Allahi janaha ba'udatin, wallahi nauyin shi bai kai da nauyin hoken sauro. Gashi ƙato ne, amma da za a za shi akan sikelin Ubangiji, nauyin shi bai kai hoken sauro ba. To kaga ai wannan shi ma ashe al'amarin lahira ya saba ma na duniya. Mu na duniya jiki na ake awo ko jiki malam, jiki ne. Kai yanzu misali da an a ce aza ka kai da wani bisa sikeli, kai da kanka san dai cika a wani ko mu bin mu an ka aza ai wani tashe mu shi kai, saboda nauyi gangan jiki da nauyi. To can lahira ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba yanda kun saba da al'ada ba haka ba ne. Nan ƙarfin imani na imani nake nauyaya ma'aunin mutum, ƙarfin imaninka. Shi yasa kun ga Abdullahi bin Mas'ud, wata ran annabi ya tura ya za shi dan karyo mai tsumoji, abin tsuma haka, sai ya zo abin nan ya zo bakin ice bai kai shi ku gajere ne dama, Allah ya shi gajere kun bai da jiki. To sai wajen tuma ya karyo abin nan, sai sabai suna dariya kwagwari ne. Annabi ya ce yanzu dariya kwagwari Abdullahi bin Mas'ud kuke yi? Annabi ya ce alkiyama idan aka aza su ma'aunin Ubangiji sun hi dutsen Uhud nauyi. Sun hi dutsen Uhud nauyi. Ya gani ko? Ashe wannan yana karantar da mu alkiyama irin ba irin awon duniya ba ne da an saba, ba irin awon duniya ba ne. Dan gashi annabi ya ce wani mutum zai zo alkiyama, zai zo gashi da jiki da girma, amma annabi ya ce idan aka aza shi akan ma'auni bai kawo hukin sabro ba. Wannan kuma hadisi muttafaqun alaihi. Shi yasa mu ta aikata alkhairi, mu ta jaddada imani cikin zuciyoyinmu, mu ta ibada ga Allah, mu cika zuciyoyinmu da ƙaunar Allah da ƙaunar annabi da ƙaunar addinin musulunci. To wallahi za mu ga abin mamaki inna alƙiyama. Wa anhu, daga gare shi da ya ce anna imra'ata, wata mace sauda'a baƙar fata, kanat ta kasance taqummul masajida, tana sharan masallaci, shine taqummul masajida, tana sharan masallaci. Aw shaban, wata ruwaya wani saurayi ne ya kasance yana sharan masallaci. Fa faqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rasa ta, ma'ana kwana biyu an kwan biyu annabi ganin ta, shine fa faqadaha, sai annabi ya rasa ganin ta. Ina wance? Kwana biyu ban ga wance ba. Har ya kai inda ma fasa'ala anha, annabi ya tambaya akan ta, wai ina wance? Ita tsohuwa ce bawan Allah, wata tsohuwa ce baiwa Allah, sharan masallacin Annabi, sharan masallaci take yi. To da annabi ya rasa ganin, sai annabi yana tambaya, wance ban ga wance ba, kwana biyu ban ga wance ba, lahiya? Wata ruwaya wani namiji ne saurayi, matasa mukan mu, saurayi ne malam, bai da aiki sai share masallaci, hidiman masallaci. Da ya ga masallaci ya share, ya ɗauko tsintsiya ya shashare ko ina, da ya ga ledodi da ƙazamtu da sarwa abubuwa, Da 'yan guntayen itace da kara kwashewa ake yi. To annabi sai ya tambaya akan ta au anhu, ko annabi ya tambaya akan wannan bawa Allah. Annabi ya ce kwana biyu ban ga wani ba, lahiya? Faqalu, sai sahabbai sun ce ma annabi mata, ai ya rasu, annabi ya rasu. Allahu akbar. Annabi ya ce a'a, afala kuntum azantumuni, to tun ba ku faɗa min ba, dan ba kusance kun faɗa min ba, kuma kun san ina nan, dan ba ku faɗa min ya rasu ba, ko dan ba ku faɗa min ta rasu ba. To sai malam abin nan marwaci hadisi Abu Hurairah ya ce fa ka'annahum saggaru amraha, su sahabban kamar sun karamta al'amarinta, ka suna ganin wancan ai ba sai an takar da annabi ba, ko ai kamar irin yanzu na yanda muke rayuwa yanzu, sai ga wani ya rasu sai aka kai wani za a haɗa mu wani a wani shi, ba sai an haɗa mu wani ba, ko ba sai an haɗa musu wani ba. To shi ko ba mamaki wanan da kuke gan ba sai an haɗa musu wani ba, ku ga idanunku ne abba ku kai wata tsaya ba, ga Allah cikin ku babu wanda ka gare shi. Yalla mun fahimta. To shine sai sabbai kama sun karamta lamarinta ko lamari ne, suna ganin kai ba sai an takar da annabi ba. Da a korwa da ya zo sun ga lokacin kailula na annabi ba sai mun takashe ka ba. Eh, to shine ma da ce fa ka'annahum saggaru amraha, kamar dai sun karamta al'amarinta ne, aw amrahu, ko al'amarin wannan bawan Allah. Fa qala, sai annabi ya ce dulluni ala qabrihi, ku zo ku nuna min kabarin shi. Fadallu, sai sun gunna wa annabi ai ga kabarin sana. Fa salla ala, sai annabi ya mata sallah. Sun maƙala, sai annabi ya ce inna hadhihi alqubur, wannan kaburburra, mal'unatun, suna cike da mai zulmatan da dufai, ala ahliha, akan ma'abuta kaburburran, ma'ana kaburburan suna cike, an cika musu su da duhu. Wa inna Allah, amma Allah maɗaukaki, yunawwiruha, Allah zai haskaka musu kaburburan su, yunawwirha lahum, Allah zai haskaka wannan kaburbura gare su, bi salati alaihim, saboda wannan sallata da ni musu, saboda wannan sallata da ni musu, Allah zai haskaka musu wannan kaburbura. To fiqhun da za mu samu cikin hadisi, kun ga ashe yanzu misali dan uwanku sai an ka faɗa muku ai ba ai mai sallah ba, an binne shi, shari'a ta da ku zo can makabarta ku yi mai sallah. Mun fahimta? Sai ku zo makabarta ku yi mai sallah, shari'a ta yarda. Ko dan uwanku an ce wani ƙasa kaza ya mutu, kuma ƙasar ta kun san ƙasar ta arna, ƙarshen ta ba ai mai sallah ba, to dan nan sai ku mai sallah. Mun fahimta? Salatul ghaib, sai ku mai sallah dan irin yadda annabi ya mun najashi, kun ba hususiya bace balle a ce ta keɓanta ga annabi kawai. Yalla mun fahimta. Shari'a ta yarda dan uwan ku wata ƙasa ya mutu ba a mai sallah ba, ku mai sallah, ko da ba ƙasa guda bace, kuma ko da ƙasar ba wai tana, ko da yanzu ƙasar da shike yamma ne, to ku in za ku sallah dai ku dibi alƙibla. Yalla mun fahimta. Shari'a ta yarda. To kuma har a bana bi ashe kun ga ziyarar makabarta akwai alheri, saboda ba mamaki ku zo lokacin da mutanen da ke cikin kaburbura kamar suna cikin wani hali, kamar kaburburan suna cike da dufai, amma addu'ar da za ku zuwa ku yi musu sai Allah ya haska muku, ya haska musu wannan kaburbura. Ashe mu riƙa zuwa ziyara makabarcin ne, Allah sa mu gane. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Qauluhu, magana annabi da ya ce taqummu, huwa bi fatahi ta, idan kai mata'un fataha, wa dammil qaf, qafun kai mata damma, ai ma'ana shi taknusu, tana shara, shine taknusu, tana shara. Wal qumama, abin da ake nufi da qumama alkunasa, shine dai shara, shara. Yalla mun fahimta ko? Mai shara kenan, tana shara masallaci. Da annabi ya ce azamtumuni, ma'ana dan ba ku tunatar, ba ku sanar da ni ba, shi ko bidan mil hamza, idan kai ma hamza dhamma, ai a'lamtumuni, dan ba ku faɗa mini ba cewa wani ya rasu, dan ba ku faɗa mini cewa wani ya rasu ba. Wa anhu, daga gare shi Anas, Abu Hurairah ko qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'ath aghbara, so da yawa, so da yawa. Kaga kalmar rubba ana kashi bin litakthir ko litaqlil, mana an ce abin nan rubba so da yawa, ana so da yawa, ko kuma kaɗan ne ake samu, ko kaɗan ake samu, eh, ko so da yawa, kamar yadda suke fassara rubba ma yawaddu allazina kafaru, kaɗan ake samu wani suke kahirai suna gora su zammi su zan musulmai, ko rubba ma yawaddu allazina, so da yawa ake samu, da yawa ake samu kahirai suke son ina ma sun musulunta lokacin da sun ga uwar bari.
To shine annabi ya ce rubba ash'asa, abin nan rubba ash'asa, so da yawa kuke ganin ash'asa mai ya matsatsan gashi, wani wuri kuma agaba da mai kura. Shi tsananin abin nan ɗawainiyar duniya ta mai yawa, babu ma lokacin gyaran kai, babu lokacin gyaran jiki, shi ga hainan kullum bawan Allah babu natsuwa. To annabi ya ce so da yawa irin wannan mutane da kuke gani, wanda ma madafu'in bil abwabi, abin tunkuɗewa ne bakin ƙofa, idan an tarar da shi bakin ƙofa, kai lahiya, wasu akwai irin wannan mutane. Wani in ka gane bawan Allah talaka, in gane bakin gidanka wancan ƙarshen ta ma za ku turo wancan lahiya, sai ku ce shetar ne, ko ba haka ba, saboda siffar shi da an gayi. Eh, to shi da annabi ya ce madafu'in bil abwabi, abin tunkuɗewa bakin ƙofar gambu, ina gane bakin ƙofar gidaje ko ƙofofin mutane, tura su ake a ce kusa da. To annabi ya ce irin wannan mutum law aka sama ala Allah, da zai rantsuwa ga Allah ko wallahi la abarrahu, da Allah zai kuɓutar da shi. Ya ce rantsuwa idan hali ya kama ya yi rantsuwa kan wani abu, to Allah na kuɓutar da shi. Ba maki a ce wani da wani gatan sun shiga halin ana tarkici ana ta kaza kaza, sai ya ce kana an kai e to ai kuɗin wani ne abin nan ya ƙi biya ne, har wani yana so ya ɗauki mataki a kai, sai ya ce bari ni ina baka, kai Allah ta talakan banza, sai wallahi ta yi gobe wani kaza ka ina baka, kuma da kodala kakin ga zaka Allah ya bashi su. Eh, yana da yaƙini ga Allah. Ka san rashin yaƙini mu ga Allah ne muke wahala ko? Wallahi da muna da yaƙini ga Allah malam, da mun ga cika da aiki, da mun ga aiki da cikawa wallahi. To rashin yaƙinin muna, to irin su wannan mutane irin yaƙinin su ga Allah, wallahi da za su yi rantsuwa ga Allah, Allah zai kuɓutar da su. Eh, kasa akwai mutanen da su Allah ba su ba ma ba sai su yi addu'a ba ma, da zai rantsuwa sai Allah kuɓutar da shi. Kuma irin su Bara bin Azib da sauransu, ana yaƙi an kai inda an ce ya Bara'u, kana cikin wanda in kai addu'a Allah na karɓa, da Allah ya mana addu'a mu kare waɗanda kafirai, ruma ne ta ko ina sun kewaye mutane. Ya ce to da sharaɗi zai roƙi Allah, Allah zai ba ku cin nasara, amma ni shahada zan roƙi Allah shahada ban kwana duniya. Ya ce wallahi za ku samu cin nasara, ni ko shahada zai yi. Kuma haka an sun samu cin nasara, shi koya ya bar duniya. A gani akwai irin mutanen da in sun rantsuwan ma idan sun kai, ba wai saboda Allah na jin tsoron su ba, ba wai dan saboda za su tilasta Allah ba, saboda matsayin su ne da Allah. Yalla mun fahimta, matsayin su ne da Allah. Shi yasa bayan Allah da kake gani malam, kar ka wulakantar da su. Wallahi idan ka ga mutum kai dai ka bar shi, abin da annaka in ka yi nasiha ka yi nasiha, in ka yi taimaka ma in mabukaci na ka bashi abin da yake da buƙata, amma kar ka yi sake, kar ka yi sake ka wulakantar da bawan Allah. Da wani ba ka san matsayin shi, wani ma da kake gani ba mutum ba ne, mala'iki ne Allah zai turowa, sai ya tura siffa talaka, ga kura ga ya matsatsen gashi, da ga za ka ci jaraba ko ga in ga mai tsawa kuma ga akwai matsala. Allah sauka. Na'am, wannan rawahu Muslim. Wa an Usama radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce qumtu ala babil janna, na tsaye bakin ƙoho aljanna, fa idza ammatu man dakhalaha, sai gashi mafiya yawan wanda ke cikin ta, wanda ga sun shiga suna ciki, almasakin talakari. Eh, annabi ya ce wa ashabul jaddi, su ko masu kuɗi, mahabusuna, suna can an tsare su, ana ta musu hisabi, ana ta bincike, ana ta bincike, ana ta bincike, ina ka samu wannan dala, ina an sa, ina an sa, ina ka samu, ina an kashe. Bayan ayi tambaya wai ina an ka samu, ta wace hanya an samu, to sai ayi tambaya kuma ta wace hanya an kashe. Suna ta ana tsare su, ana ta musu hisabi. Su da ja talakawa da an ba su da wasu kaya ya su wuce. To shi da annabi ya ce abin nan wa ashabul jaddi, ma'abuta kuɗi, mahabusuna, an tsare su, ghaira anna ashaban nar, banda su yan huta su qad umiru bihim ila nar, su da ja ayi umarni da su na cewa ayi huta da su. Wannan kenan ana bayani tsakanin yan aljanna mawadatansu da talakawa, mawadatansu da talakawa. To shine annabi ya ce banda yan huta su da ja qad umiru bihim, umira bihim ila nari, da ja ayi umarni da su zuwa huta, an gargaɗe su zuwa huta, ‘yan huta ne dama. Wannan ana bayani tsakanin mawadata Musulmi da talakawa musulmi. Wanda za su riga shiga aljanna su ne suwa? Su ne talakawa. Su mawadata sai an tsaya musu bincike, sai an tsaya musu binciken dalolinsu, ina an samu, ina an kashe. To Allah ba su ikon ba da tambaya. Wannan muttafaqun alaihi. Ko ba mu kai ƙarshe ba. To annabi ya ce wa qumtu ala babin nari, kuma na tsaye bakin ƙofar huta. Fa idza ammatu man dakhalaha, sai gashi mafiya wanda ke cikinta annisa'u, mata ne malam. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Mafiya yawan ɗan huta mata ne. Wata ce annabi, saboda mi annabi? Annabi zai ce saboda yawan samun la'ana da kuke yi. Kuna yawan samun la'ana, kuma kuna bijirin mazaizayenku. Kuna bijirin, butulci yayi yawa, kafirce mazaizayi, babu godiya, babu godiya. Kuma ga yawan aikata abin da ake la'anta ku. Ku ne hita ba ku tambaya, ku ne miji idan neme ku haƙƙin kwana ku ce za ku ɗebe takaici nan, sai ki kwandare mala'iku na ta tsine miki bakin labari. La'anta ta yi yawa gare ku. Shi yasa annabi wani ne ce su ta yin sadaka, su ta yin sadaka, su ta yin sadaka. Na'am. Wannan muttafaqun alaihi. Sai fasara kalmomi ya ce aljaddu, ma ma'ana aljaddu? Bi fatahil jim, idan kai majimin fataha, ay alhazzu, ma abuta rabo, wanda Allah ya ba su rabon dukiya, ma'ana ya ba su dukiya, wal gina da wadata. Qauluhu, magana shi da ya ce mahabusuna, an tsare su, ai lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhul janna. Yace ai lam yu'dhan lahum, ba izini gare su ba'du har yanzu dai, fi dukhul janna, na cewa shiga aljanna. Za a yi musu izini, amma dai ta kwana dai an tsare su ana ta hisabi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalathatun, ba wasu wanda sun kai magana cikin tsumman goyo in banda mutum uku. Imamun Nawawi ya ce a mutum uku min bani Isra'ila, cikin banu Isra'ila. To kuma wannan hadisi za mu ga ba ya taƙaice ba ne fa, wai bakin su ne kwata kwata babu wasu bayan su. Ana iya samun hadisan da kuma za ka sun zo da wasu. Yalla mun fahimta. Na farko dai Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam, kaga ya magana, Qur'ani ya karantar. Wa sahibu Jurayj, da wannan abokin Jurayj. An ce sahibu Jurayj, wannan na tare da Jurayj, jaririn nan wanda zamanin Jurayj kenan, shi ne sista an gaba sahibu Jurayj, wanda shi Jurayj wani bawan Allah ne. To shi sahibu Jurayj ma'ana shine jaririn kenan, kenan jaririn nan na tare da Jurayj. To wani na Jurayj, sai annabi zai bayyana mana wane ne Jurayj. Annabi ya ce wa kana Jurayj, shi Jurayj ya kasance rajulan, mutum ne abidan, mai bauta ga Allah. Fattakhadha, sai ya riki sauma abin nan sauma'atan, ma'ana wata kamar kace wani dan daki ko wata bukka. Fa kana fiha, ya kasance yana nan cikin bukkar nan tashi ko cikin dan ɗakin nan nashi, cikin shigo tan tashi sai yake ibada. Ana nan fa atatuhu ummuhu, sai ma'aifiyata ta zo mishi, ma'ana ta zo wuri ne, wa huwa yusalli, ko da ta zo yana sallah. Fa qala, tace Jurayj, tana daga sauti tana kira sunan shi Jurayj. Fa qala, sai ya faɗa ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ummi wa salati, ga uwata kuma ga sallata ina yi. Kenan kowace abu mai muhimmanci ta kiran uwa yana da muhimmanci, kuma sallah tana da muhimmanci. To a ya kamata a yi. Fa aqbala ala salati, kawai sai ci gaba ga sallah tai, bai juyo mu ma'aifiyarsa ba. Ashe ta hasala fan sarrafa ta hitta. Falamma kana min al-gadi, kuma gobe da ta yi, atatu haru, sai ta zo mai, wa huwa yusalli, haru da yana sallah. Fa qala, tace ya Jurayj, ya kai Jurayj. Fa qala, haru da ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ai rabbi, Ubangiji, ummi wa salati, ga ma'aifiyata kuma ga sallata. Kaka kenan. Fa aqbala ala salati, haru da ya ci gaba ga sallar shi. Falamma kana min al-gadi, kuma gobe da ta yi, ini na nawa? Ini na uku, atatuhu, sai ta zo mai, wa huwa yusalli, haru da yana sallah. Fa qalat, tace ya Jurayj, ya kai Jurayj. Fa qala, haro ya ce ai rabbi, ya Ubangiji, ummi wa salati, ga ma'aifiyata kuma ga sallata ina yi. Fa aqbala ala salati, ya ci gaba da yin sallah ta yi. Fa qalat, tace Allahumma, ya Allah, la tumithu, kar ka karɓi rayuwa ta yi, hatta yanzu ila wujuhil mumisat, hashi ido huɗu da karuwa. Kenan har ya shiga tarkons ta hasala. Rai ya ɓaci.
Kasa yana wata ɓata sakin rai wani lokaci ake yi ko. To ko da an ga jima fa fata zakara banu Isra'ila Jurayj, ko da an jima banu Isra'ila suna tattauna dangane da Jurayj, ana ta tattauna dangane da sha'ani ne wa ibadata da ibada ta yi. Nan tattauna da ake yi, wasu yabi wace wato washi wane da ya tsingace shi ɗaya cikin daji, daga shi sai ya buƙata wa ko ibadatan tashi ko eske ko eske ba wani abu na aka yi ba ko eske ko ibadatan da Allah eske kasa irin da mutane wasu su yaba ce a'a ka ko ibada ta mana ibada ta ganna shi ya shigo cikin mutane za ku bata mai ibada. Ana ta tattauna kawo su ce kai eh mun bincika kaza kaza, mu mun san waccan keɓancewa iya ga kaza bai bari kaza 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 kaza. A tare garrama yau ce a'a wancan bari in haɗa ma mu mun san duk abin za ku haɗu, duk tarkon za ku haɗu bai kama shi kaza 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 kaza. Ko da an jima ko kanat imra'atun, ga wata mace dama ta hira da ake kenan. Kun san mutane in suna son jarabi mutu ko ana so a aza mutum tarko, to dini za su wasu ga wai dan Allah na kake ko ba dan Allah ba, wasu sai an bibiye ka a gabar mu gani. In ɓangaren kuɗi a ce bari mu jarabai da kuɗi, in ɓangaren mata na ko a ce bari a jarabai da mata, ƙare banza ce. To haka wa kanat imra'atun, wata mata kasance baghiyyun karuwa ce, yutamathalu bi husniha, ana ba da ma misali, ana buga misali da kyawunta, ce kai duk takamai kin kai da wance ko kaza kin kai da wance kyawu, kamar da yadda abin nan ha ana misalta kyawunta. Faqalat, ta ce in shi'tum, in kuna so, la aftinannahu, ni zan jarabe shi, zan fitana muku shi, za mu gano ƙarfi imanin shi. Kai wallahi malam mata akwai sharri. Wai in kuna so ni zan fitana muku da shi, in ya ce imani gare ku bar da shi, ni zan tuku da imanin nan da mun san ƙarya ce. Hakku an kai jinga da ita. Fa ta'arradat lahu, sai ta gitto mishi, kawai ta iske cikin ɗaki ne ta zo mai irin yadda mun gani, kawai ta tube komi ga kawai ke ne bismillah. Falam yaltafit ilaiha, kai ko wayanta bai ba, ibada kawai malam, Allah ya kare mu. Eh, fa atat ra'in, da ta ga ba samu cin nasara ba waje ne, ta buga ta bi hanyoyi daban-daban, Allah ya kare shi. Fa atat ra'in, sai ta zo wani makiyayi, kana ya awi ila sawmati, dama ya kasance yana biyowa ta wajen wannan ɗaki na Jurayj, ko ne yake kiyo ko dai yana zakuwa wurin shi. Ta dai lura dai hayya biyowa ta kenan ko a ta lura da cewa yana zawa wajen Jurayj, sai ta gitto mishi. Fa amkanathu min nafsiha, sai ta ba da kanta gare shi, ta ba da kanta kawai ya abka mata. Fa waqa alaiha, kawai sai ya abka mata. Fa hamalat, ashe ta ɗauki ciki. Fa hamalat, sai ta ɗauki ciki, ta ɗauki ciki. Falamma wada'at, lokacin da ta aihu, qalat, sai ta ce huwa min Jurayj, wanga dan Jurayj ne. A kaga sheri, wai wannan dan Jurayj ne. La hawla wala quwwata illa billah. Su ko mutane suna jin haka, fa atauhu, sai sun ga zo mai babu ma saurare. Fastan abin nan fastanzaluhu, sun ka nemi sabko ta kai, eh sabko sabko makin Allah, ila abin nan ne sabko ka ke na alama dan daki ne ko buƙata saman tudu ne, sai an tattaka. Sun ga zo sun ce sabko makin Allah, mina hake Allah, irin mai ɗabi'a mutane, mina hake Allah, malanci kenan hito. Yana hitowa suna kamo suna hiddo shi da ƙarhi. Wa hada Musa abin nan sawma atahu, dan daki ne ma sun karo shi. Kai na mutane ba su saurara, wanda an ce wani ya kaza, in dai mutum ne mai daraja to shi kenan ba a matsa saurare ta watsa ɗaya kai balle wanga lokaci na sallah kira ɗaya za ka kai mutanen ku mutum ba an cewa daga ba ya kaza ba a ƙarya banza ba mun ce mu ƙarya ta kaza kaza, kawai su mutane bin su kenan. Wani da wani an samu baraka a kirayo, ai ba mun faɗa muku ai ƙarya banza ce, ko wani da wani an sa, kawai dai mutane ba su jina komai da mutane sai sharri, ai ku sa musu ido, ai kamar su yin sun samu baraka eh
Aiki alheri 100 ɗaya babu, amma ya ɗa guda.
Ƙwarai ku mana.
Ɗa guda na to shi ne.
Ƙwarai ku, alheri 100 kake yi, 1000 ma za ka ce za ka alheri 1000, amma da kai kuskure guda to kuskuren nan za ta kalla a ce ba mun ce mu ƙarya ta ba, malanta kenan, ai gashi ai gashi ai gashi. Ka san duk mutane masu daraja su ake tozartarwa.
In Allah yi ka mawadaci sun ɗaya ga kuskuren ka a ce a ta talla. In mai mulki ne haka, in to balantana malami. Allah ya kare mu daga tallabe shedan. To shine babu ma saurarawa, sun ka sabko shi da ƙarhi kuma sun ka roshe gida nai. Kai ba a bar shi nan ba fa, wa ja'alu yadribunahu, aka fara bugu ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Fa shi bai san ba abin da ya faru ba. Fa kala ya ce musu ma sha'anukum, wallahi me ya faru wai? Ina na. A ce ai ka na zo ne shi makuli mina ki ai ka san abin da ya faru. Ya ce ma sha'anukum, mina me ya faru? Kalu sun ce zanaita, ai zina kai bi hazil bagai, zina kai da wannan gata nan. Eh, bagai zina kai da ita. Fa waladat minka, hagga ta ayo ake kai man ciki ga dan kanan. Qala ya ce aina sabi? Allahu akbar. Sai ce ina shi jinjiri? Kuma bari kuma rigima ki, ina jinjiri a zo da shi. Baja'u bihi, sun ga zo mai da jinjirin. Fa qala sai ya ce musu to abin da ke roƙonku da uni hatta usalli. Allahu akbar. Ku bar ni hanni sallah. Suna shiru a ce yi sallah ba san da abin za ka yi. Ka san mutane a taɓa ci. Fa sallah ya sallah. Falamman sarrafa, lokacin da ya ƙara sallah, a tasabiya sai ya zo ma yaro. Faɗa ana fi batsani, sai ya ɗan zungura ga ciki yaro, ya ɗan zunguri ciki ne haka. Wa ƙala ya ce ya gulamu, ya kai yaro, mana abuka, ya magana, wane ne ubanka? Ƙala ya ce fulanun arra'i, wane makiyayi shine ubana. La ilaha illallah. Jariri malan ya ce wane makiyayi shine ubanai. Eh, fa aqbalu ala Jurayj, kuma ya ta kai musu, sai sun ka huskanto zuwa ga Jurayj, yuqabbiluna, suna ta sumbulta tai, ana ta ruguma tai, ashe kai akai waliyin Allah ne, ana ta neman albarka waliyina. Eh, ana ta neman tabarruki. Eh, suna ta sumbulta tai. Kaga wa yatamassahuna bihi, suna ta shahi ne, wai shahi ho shaho shi ake yi, ana neman albarka. Kasu mutum in an ka ce kai wani abu ne, to kwanan bana shi Kabiru Gombe suna ta wa'azi, suna ta buɗe huda kan haka nan. Ma muna tuhuwa cikin hili wa'azi, kuna ta shahon mu, ku yi hankali kar ku kai kanku zuwa ga shirka. Wai kawai mutum jin daɗi wai ya shahiwa ne. Wallahi yau ba na taɓi Kabiru Gombe ba, shikenan to da ka taɓa yi mina na balantana ma zuwa su da kuna gani yadda ake ma lalabu, in liman ya taho wani ko riga ta ma shi taɓa dai ya taɓi rigar su da su. To da ka taɓi rigar su da sai mi da shi ne ko da an zuwa ta shahwa tai. Wa ƙalu suna cewa abin nan na bani laka sauma ataka min zahabin, ka yanzu ka bari za mu yi maka ginin ka, za mu mesa maka ginin ka na zinariya, yanzu maka ginin zinariya za a yi mishi. Eh, ƙala ya ce musu la, ban son zinariya ku, aiduha min tinin, kuma yadda shi yadda shi na lakashi, kuma san min gidana na laka ta yadda yake. Allahu akbar. Kama kanat, kamar da ta kasance. Fa fa'alu, sun ka aikata wannan. To wannan na nabi kenan, ga na uku. Wa baina sabiyun, kuma wani jariri ya kasance yarda'u min ummihi, yana shan nono daga uwatai, ma'ana yana shan nonon ma'aifiyarsa, yana shan nonon ma'aifiyatai. Fa marar rajulun, sai wani mutum ya biyo, rakibu yana sama abin hawa, rakibu yana sama ala dabbata, akan dabba, wace irin dabba fa abin nan fariha, ya ce fariha kamar ce hazika mai kizo kizo, irin dabba dai mai abin nan mai tsada haka. Wa sharatin hasanin, da shiga mai kyau, ya sai ya tufafi, ya yi ado mai kyau. Faqalat ummu, sai ma'aifiya ta ce Allahumma ij'al ibni mithl haza, Allah sai dana kamar wannan, shi ma zan kama haka. Fataraka abin nan asadaya, sai wannan yaro ya bar nonon ma'aifiya ta yi. Wa aqbala, sai ya huskanto ilaihi, zuwa ga wannan mutum da an ce shi zan kamar shi. Fa nazara ilaihi, yayi dubi zuwa ga mutum da an ce Allah sa ya zan kamar shi, yayi dubi zuwa gare shi. Fa qala, ya ce Allahumma la taj'alni mithlahu, Allah kar ka sa ni kamar wannan. Yaro ya kalle shi, yana kallo ne, ya ce Allah kar ka sa ni zan kamar wannan. Kenan har Allah ya yi mai ilhamin cewa wannan ba mutumin kirki ba ne. Ana nan ko summa aqbala ala sadaihi, sai ko ya juya nonon ma'aifiya tai, faja'ala abin nan yartadi'u, ya ci gaba yana tsotsayen nonon ma'aifiya tai. To wannan marawacin hadisi Abu Hurairah ne ko ya ce fa ka anni anzuru, yanzu nake baku labari, ya ce fa ka anni anzuru, kamar dai ina mai dubi Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yahki, yana hakaito muna irtida'ahu, yanda yaro yake shan nono, bi usbu'ihi as-sababa, da yatsa Annabi manuniya, fi fihi, Annabi ya sa ga baki ne. Kenan akwai abin da in kwa so ka jawo mutane su kusa su gano sai ka aikata. Kenan haka Annabi ba ka na shan nono ba, horto wannan mun yadda yaro shan nono. To Abu Hurairah ya ce kamar dai gani ina ganin Annabi ya sa horce ne manuniya yana gwada mu ne da yaron ke shan nono. Gashi ma ya ce kaga faja'ala, sai Annabi ya kasance ya musuha, kun ga yana tsotsar horce dan da yaro gayi, gashi yana gwada muna. Allahu akbar. Qala marwacin hadisi ya ce ana nan kuma wa marru bi jariyatin, sai an ka biyo da wata jariya, an ce jariya kamar ka ce baiwa ko kuma budurwa. Wa hum yadribunaha, suna ta bugunta, wa yaqulu, mutane suna cewa zanaiti, ki zina, sarakti, kuma ki sata. Wa hiya taqulu, ita ba abin da take faɗa, tana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ana ta mata kazahi, ana bugunta, ana cewa ki zina, ki sata. Ita wannan kalma kawai take faɗi, hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah ya isa min, ma da lada abin dogaro shine Allah. Eh, kazahi ne saboda ba ta iya kare kanta, ayi mata kazahi. Faqalat ummuhu, sai o wannan jariri tace Allahumma la taj'al ibni mithlaha, Allah kar ka sai dana ya zan kama wannan, kar ka sai dana ya zan kama wannan kaskantatta. Fatarakar rada'a, sai bar shan nono, wa nazara, ya dubi, ilaiha, zuwa ga wannan baiwar Allah. Faqala, sai ya ce Allahumma ij'alni mithlaha, Allah sai ya kamar wannan baiwar Allah, saboda mace ce mai imani, kasahi ne an kamata. Eh, imani ne ake awo kenan. Eh, Allah sai ne in zan kamata. Allahu akbar. To ana nan ha Annabi ya ce a fataraja alko Allahumma ja'alni mithlaha, ana to ya ce Allahumma la taj'alni abina, Allahumma la taj'al ibni mithlaha. Fataraka ar-rida'a wa nazara ilaiha fa qala Allahumma ij'alni mithlaha. Na'am. Fa hunalika, Annabi ya ce wannan lokaci ne fa kenan wanga wuri da yayi magana ga ya ce ya Allah kar ka sai ni kamata abin nan, Allah sai ni kamata. To fa hunalika, Annabi ce nan ne fa taraja al haditha, hadisi ya kai kawo, ma'ana magana ta koma tsakanin shi yaron da uwa tai, tana magana shi na ba ta amsa, tana magana ga maganan ma. Faqalat, shine taraja al hadith kenan. Faqalat, he ce marar rajulun, wani mutum ya biyo, hasanul hay'a, mai kama ƙwarai. Faqultu, nace Allahumma ja'al ibni mithlahu, Allah sai dana zan kamar shi. Faqultu, kace Allahumma la taj'alni mithlahu, kace Allah kare sai ya kaza kamar shi. Wa maru bi hazihi al'ama, wannan baiwa ita ko yanzu ga ta an biyo da ita, wa hum yadribuna, suna bugunta, wa yaquluna, suna cewa zanata, sarakti, ta yi zina, ta yi sata. Faqultu, saboda ina son ka nace Allahumma la taj'al ibni mithlaha, Allah kar ka sai dana idan kamata. Faqultu, amma sai gashi kace Allahumma ja'alni mithlaha, Allah wa sai ne idan kamata. Kai ba ana hana ka da abin ƙwarai kana. Kala, sai ce mata ai baki sani ba, inna hadha ar-rajula, inna dhalika ar-rajula, wancan da kike gani, kana jabbarun, azzalumi ne, azzalumi ne. Fa qultu, shi yasa sai nace Allahumma la taj'alni mislahu, Allah kar sai ne in zaka mashi. Wa inna hazi, ita ko wannan kake ana an ce tayi zina tayi kaza, yaquluna laha, suna faɗa cewa zanaita, tayi zina, walam tazni, ba ta zina ba. Wa sarakti, suna cewa ki sata, walam tasrik, ba ta sata ba. Fa qultu, shi yasa nace Allahumma ja'alni mithlaha, Allah sai ne kamata, saboda mai imani ce, imanin ta hana mata zina, imanin ta hana mata sata, kazahi ne an kai mata. Ka gani? To da ita da wancan wani daraja kenan wurin Allah? Ta yi shi daraja. Shi yasa darajar tan da aka gare ta ya ce Allah ya sanya ni kamata. To wannan hadisi muttafaqun alaihi. Sai fasara kalmomi. Al-mumisat, ma ma'ana mumisat? Bi dhamm al-mim al-ula, mimun ta farko an kai mata damma, wa iskan al-waw, wawun ay mata sukun, wa ƙasar al-mim, da yamma mimun kasara, wace mimun asana, mimun ta biyu. Kun ga mu ta farko damma ko mi ta biyu kenan, mumisat. Wa bisin, da kuma sinun almuhmala, ba shinun ba, ba mai ɗigo ba. Wa hunna azzawani, su ne mazinata, mazinata kenan. Wal mumisatu guda kenan mufrada. Wal mumisatu azzaniya, an ce mumisa guda kenan mazinata, amma an ce mumisat mazinata. Wa qawluhu, magana shi da ya ce dabbatun Fa abin nan fariha, dabba abin nan fariha, abin nan bil fa'i da fa'un, ai haziqa. Mun san haziqa dai ko mai ƙoƙari ko mai kwazo, nafisatun ko mai tsada. Washaratu ma man asharatu bishin almujama mai ɗigo, wa takhfifin ra'i da yamma abin nan da takhfifin ra'un, kaga ra'un ba ta shadda kenan. Wa hiya aljamalu az-zahir, wa hiya aljamalu az-zahiru, kyawu na bayyane, fil hay'a cikin kama kayo abin nan kyawun tugulla waje ga kawo tsafta lafiya amma zuciya lalace, to kyawu waje kenan. Eh, kyawu na waje shine wahiyar abin nan jamalu zahira zahiru, kyawu wanda yake na bayyane, fil hay'a cikin kama, wal malbas abin nan wal malbas da abin da mutum ya sako na ƙwarai ya ga yayi kyawu. Wa ma'ana ya ce taraja al hadis ai haddasat as-sabiyya, ita ta yi ma yaro zance, wa haddasa shi ma ya mata zance, ya ce kaza, ta ce kaza, ta ce mai kaza, shi ma ce mata kaza, shine taraja al hadis. Mala ya ce wallahu alam. Lokaci yayi ko? Insha Allah sai mu tashi darasi na 43 insha Allah wani sati. Gobe kuma akwai tafsiri kamar yadda aka saba insha Allah. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu kuma mu. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'a ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan damana da take kwankwasa mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sabka mana masu albarka. Allah ka ba mu abinci mai albarka. Allah ka ba mu tsaro mai albarka. Allah ka arzuta wannan ƙasar tamu da arziki mai albarka da kuma ilimi mai albarka. Allah ka bunƙasar da wannan ƙasar tamu da ci gaba na rayuwar duniya. Allah kuma ka ba mu ci gaba na rayuwar lahira. Allah ka bunƙasa mu, ka tsare mu gaba gare mu, kuma ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. Duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu kuma mu. Allah ka shirya da mu da zurriyanmu, Allah ka shirya da mu da zurriyanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gidauniya ta marayu kar amince insha Allah.